La ko ba ta zo asaliya. Ala ita an ce takan zo za'ida ko? Ina misalin inda aka ce ita ala ta zo za'ida? Zaidun alal kursi, ala sannan asaliya ce, amma kamar inda aka ce kaka za'ida ce a nan. Yamini ko hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam, man halafa ala yamini, daga man halafa yaminan ne, man halafa yamina. Ko da yake Abu Hayyana ya ce a wai filin ne aka yi masa tarminin ishtara, kamar an ce man ishtara ala yaminin kaziban. To shi yasa haruffan nan a iya kasa su uku kenan ko? Akwai wanda yake zai iya zuwa asali, zai iya zuwa za'idi. Akwai wanda yake shi sai dai zo asali kawai. Akwai wanda yake shi sai dai ya zo za'idi ko shabihu bin za'idi, kamar ita rubba, kamar la'alla ko kamar la'alla. La'alla ita ma tana zuwa shabihun bin za'id, kamar za'ida ce. La'alla lahi fara lakum alaina, lahi din mubtada ne. La'alla abil migwari minka qaribu, abil migwari din mubtada ne. Ko da yake a lafazi an masa jarra saboda wannan la'allan wadda take shabihatun biza'idi. To wannan kenan sai rafa. Wa yuhzafu tanwinu wan nunani mimma yurafu wa yujarru sani. Wa yuhzafu tanwinu wan nunani mimma yurafu wa yujarru sani. Wa yuhzafu tanwinu wan nunani mimma yurafu wa yujarru sani. Wa yuhzafu tanwinu wan nunani mimma yurafu wa yujarru sani. Da sai gaba ɗaya. Wa yuhzafu tanwin, ya ce ana shafe tanwini, ana shafe tanwini mimma yurafu, daga dukkan wata kalma da yake aka rafa ta. Misali zaka ce ja'a gulamun ko ra'aitu gulaman ko marartu bi gulami. Amma idan ka rafa gulamu ɗin nan ka ce ja'a gulamu zaidin, a sannan dole ka shafe tanwinin, ko ra'aitu gulama zaidin ko marartu bi gulami zaidin. Ba ka ce ja'a gulamun zaidin ba, a'a, ja'a gulamu zaidin. Tanwini bai haɗuwa da irafa, tanwini bai haɗuwa da irafa saboda ma'anoninsu sun bambanta. Tanwini galibi yakan zo wani lokacin don ya nuna tankiri, ita ko irafa takan zo ne don ta nuna ihtisasi. Kaga ihtisasi da tankiri da bambanci tsakaninsu. Tankiri shine abu gaba ɗaya ta ko ina ba a san shi ba, ko ba sananne ba ne. Ihtisasi ko yana nuna cewa to ya keɓanta da wani ɓangare, shi yasa kenan ta nan ai ya ƙara fitowa, ya zamo an san shi, kamar an san shi ne kenan. Tun yanzu misali in ka ce ja a gulamun, yaro ya zo. Yaron nan ta yi yaron bawa ne, ta yi yaron bawa ne, ta yi yaron mace ne, ta yi yaron namiji ne. Amma in ka ce ja a gulamu rajulin, kaga ka nuna cewa na namiji ne. In kuma ma cewa kai ja a gulamu zaidin, kaga ka nuna cewa yaron ba na Amru ba ne, ba na Bakaru ba, na Zaidu ne. Amma ja a gulamun kawai kowane yaro ma ya shiga ciki, ta yi ya zamo shi ya zo. Ta yi gulamu rajulin ne, ta yi gulamu ra'atin, ta yi gulamu zaidin, ta yi gulamu bakarin, ta yi gulamu amrin. Amma da ka ja a gulamu rajulin, to ka da gulamu ra'atin gaba ɗaya, kaga ka fara ka yi tahsisinsa kenan. Ko ja a gulamu zaidin, ka yi ta'arifinsa. Ita irafa idan ta zo aka yi ta ga ma'arifa, tana fa'idantar da ta'arifi, tana kuma fa'idantar da wato sauƙaƙe lafazi. Ka ce gulamu zaidin ya fi sauƙi daga ka ce gulamun li zaidin. Kuma in ka ce ja a gulamun li zaidin, ma'anar da yake nan, amma kuma a nan nikira ne. Amma ja a gulamu zaidin ya koma ma'arifa. Idan ku aka yi irafa ga nikira, to a sannan fa'idar irafar ihtisasi, ihtisasi.
Ja'a gulamu rajulin, ai la gulamu imra'atin. Yaron da ya zo na namiji ne ba yaron mace ba, ba yaro ne na mace ba. Kaga nuna ikhtisasi a sannan. To ana shafe tanwini wan nunani, ana shafe nuni biyu. Nuni guda biyu da ake nufi a nan, ana nufin nunin tasniya da nunin jami. Nunin tasniya kamar ja'a gulamani, to yanzu aka rafa sai a ce ja'a gulama zaidin. Ra'aitu gulamaini, ka rafa sai ka ce ra'aitu gulamai zaidin. Marartu bi gulamaini, sai kuma marartu bi gulamai zaidin. An shafe nuni na tasniya. Ko ja'a muslimuna, ra'aitu muslimina, marartu bi muslimina, nan duk da nunin jami. Amma ja'a muslimul Madinati, ra'aitu muslimil Madinati, marartu bi muslimil Madinati, ranan an shafe nuni na jami. Wa yujarru sani, sannan kuma hukuncin suna na biyu shine cewa za a yi masa jarra. Suna na biyu sai zama majaruri ne, kamar wannan ja'a gulamu zaidin. Zaidin din shine suna na biyu, gashi an masa jarra. Ja'a gulamu rajulin, rajulin shine suna na biyu, an masa jarra. Shi suna na farko yana nan bisa li'irabinsa. Ja gulamu rajulin, gulamu yana nan marfu'i bisa cewa fa'ili ne. Ra'aitu gulama zaidin, gulama yana nan mansubi bisa cewa maf'uli ne. Marartu bi gulami zaidin yana nan majruri bisa cewa harfin jarra ya shiga masa. Amma shi zaidin din na biyun, suna na biyun shine yake ake masa jarra. Shi a nan akwai saɓani tsakanin malamai, menene ya jarra? Murafi ne ya jarranci murafi ilaihi ko ko ita kanta irafa? Akwai ma kaɗan da suka ce ko harafin jarra da yake shafaffe. Misali inda kace ja gulamu zaidin, kamar ka ce ja gulamun li zaidin, to wannan lamun ko shine ya jarra ne, ko ko a zara cewa ka rafa gulamu ga zaidin, ko ko cewa a'a gulamun shi ya jarranci zaidin. To shine su zantuka guda biyun dai mashurai ne na cewa ko dai murafin ne ko ko irafar, ko dai murafin ko irafar. To amma mafi yawan malamai sun fi tafiya akan cewa ita irafar dai ita ce take yin jarra. Jalaluddin Suyudi yake faɗa a alfiyarsa ta nahawu, aljarru bil harfi wa bil irafa wardud ala man za'amu khilafa. Aljarru bil harfi wa bil irafa wardud ala man za'amu khilafa. Yin jarra ana yi ne da ɗaya daga cikin abu biyu, ko dai da harafin jarra ko ko da irafa. Ashe kenan ba wai murafu ne ya jarranci murafu ilaihi ba, ita kanta irafar ita ta jawo aka yi jarra. A wardud ala man za'amu khilafa yake baka wata dama ko yake ƙara tura ka cewa in ma ka ji wani ya faɗi saɓanin wannan magana, to ka ce ba gaskiya ba ne maganar tasa, kai raddi a kansa. To mimma yurafu wa yujarru sani, wannan kenan dai. Ita irafa gashi tun a Fatiha, rabbi, rabbi an rafa ga al'alamina, maliki an rafa ga yaumi, yaumi an rafa ga addini. Shi yasa irafar a nan a maimaice ne ma. Siraɗa an rafa ga allazina, siraɗan lazina. Hakanan kuma ghairi an rafa ta ga magarubi, an rafa ta ga magarubi. Shi yasa akwai rafa wajen guda nawa, za kai biyar ko? Rabbi an rafa ga alamina, maliki an rafa ga yaumi, yaumi an rafa ga dini, siraɗa an rafa ga allazina, ghairi an rafa ga almagarubi. Irafa guda biyar ce kenan a cikin Fatiha, guda biyu a ciki a waje ɗaya, murafu ilaihi ne sake komawa murafi. Ba lallai sai an kawo shi ba, tunda ta ya zama an yi adafi ne akan magarubi ɗin kai tsaye ba tare da kaddara gairi ɗin ba.
Akwai wanda za su ce za a wato kaddara gairi, amma da yawa za su ce ba ma sai an kaddara gairi a nan din ba, ya zamo shi ralina an adabta shi ne kai tsaye akan magarubi. To wannan baitin kenan, sai mu maimaita shi. Wallama duna min, min din ya fara faɗa ko? Duna min aw fi ta'awwali fi ma adajinsa wa zarfal awwali. Wallama duna min aw fi ta'awwali fi ma adajinsa wa zarfal awwali. Wallama duna min aw fi ta'awwali fi ma adajinsa wa zarfal awwali. Sai mu gaba ɗaya. Duna min wafi, to wafi din shikenan, wafi ta'awwali fi ma ada jinsa wa zarfal awwali. To ya ce ta'awwali, kana fassara irafar allama, ta'awwalin lama, zaka fassara irafar da cewa mai ma'anar lami ce. Fi ma ada, a cikin inda yake irafar murafu ilaihim bai zamo jinsal awwali, jinsin na farko ba. Inda shi murafu ilaihim ba jinsin na farko ba ne, wa zarfal awwali, wato ba jinsin murafi ba, ya zama kuma ba zarafin murafi ba, to sai ka ɗau irafar bisa cewa ma'anar talami. Ina misali kamar daru zaidin, daru zaidin, to sannan kamar an ce darun li zaidin, saboda mai daru wanda shine murafi da zaidin wanda shine murafu ilaihi, alaƙar da take tsakaninsu ba shine cewa shi zaidu shine jinsin daru ba. Hakanan alaƙar da take tsakaninsu ba shine cewa shi zaidu zarafin daru ba ne. Shi yasa a nan ma'anar a irafar lami, lami dole za a kaddara a almalu wa malu zaidin, za a ce almalu kama an ce malun li zaidin, ko daru zaidin kama an ce darun li zaidin. Hakanan babu darin, kama an ce babun lidarin, babun lidarin. Amma inda yake shi murafu ilaihi jinsi ne na murafi fa, inda yake shi murafu ilaihi shine jinsin murafin, kamar misali hatamu hadidin, to a sannan sai a kaddara min. Kaje hatamu hadidin, kamar an ce hatamun min hadidin, zobe ne da aka yi shi daga bakin ƙarfe, saboda shi hadidin a sannan jinsi ne na hatamu, ko hatamun jinsi ne na shi hadidin din, yasa irin nan sai a kaddara min. In kuma ya zamo a'a wakaci ne nasa, zarafi ne na shi, shi murafu ilaihi zarafi ne na murafi, to a sannan sai a kaddara fi. Ina misali kamar faɗin Ubangiji subhanahu wa ta'ala, bal makarul laili wan nahari, bal makarul laili wan nahari, kama an ce bal makarun fil laili. Ita wannan akwai saɓani da yawa, ita ta ƙarshen nan wadda ake kaddara fi, akwai saɓani da yawa tsakanin malamai. Akwai wanda suka ce gaba ɗaya ba inda ake kaddara fi, shi yasa za mu ga kamar mai mulha shi bai kawo ta ba, ko kamar mai mulha Shehu Hariri bai kawo wadda ake kaddara fi ba ko a cikin mulha. Amma kamar mai Doratul Yatima da muka gama shi ya kawo, ko ya yake cewa
وفي كمكر.
Awi kamakarin laili wal khitamu lidurrati salatu wassalamu, ko ya kawo cewa akan kawo wadda ake kaddara fi. Amma shi mai mulha ya ce, waye mai mulha? Malami ne ya mai mulha ya faɗa game da irafa, shi dai ya ce sai lami ko min, ba wadda ake kaddara fi. Rafi kamar wannan bal makarun laili, sun ce kamar an ce makarun lillaili, makirci ne na dare, wato ya zama kenan kamar majazi ne a kali, an dangana aiki ga wakacin da aikin ya auku a ciki. Amma ba wai shine ba daren ba ne makirci, a mutane ne dai suka tsaya suka kinkintsa, suka yi ta kintse-kintse ya za su zartar da abu da daddare.
Sai aka nuna kamar ma daren ne ya kintsa kintsa, kamar daren ne ya kintsa kintsa, aka ce makarun laili wannan hari, kamar an ce makarun lillaili. Shi yasa a wajen wanda suka ce babu fi, sai su ce wannan kamar mai ma'anar lami ce. Kuma akwai irafa wadda ake cewa daman a irafa li'adna mulabasat, akan rafa li'adna mulabasat don wata gamuwa ko kaka take, gamuwa takan sa a rafa. In ya zama an samu gamuwa tsakanin murafi da murafu ilaihi, ko kaka gamuwar take, to akan yi irin wannan irafar, akan yi wannan irafar. Yanzu misali kamar yanzu a zamanance da za a kira layi da sunan wani, a ringa kiransa layin wane. A wannan ta yi masa sansan ba gidansa ba ne a wajen, ba bi yake ba, amma li'adna mulabasatin ne kawai akan yi wannan ko a shari'u fulani, shari'u kaza wa kaza. Kaga ba wai ihtisasi ba ne a sannan, ba mulki ba ne balle a ce za a sa lami, shi ko ba jinsi ba ne, shi ko ba zarafin ba ne, amma irin wannan kawai li'adna mulabasatin, cewa kawai ana ganin wajen ya dace a ambace shi da sunan wannan dan a girmama wancan wajen, ana ganin dacewarsa, shi ma wancan ana ganin dacewarsa, shi yasa an samu adana mulabasatin, kawai sai a ambata ko sai a ambace shi shari'u fulani, shari'u fulani. To wannan kenan, sai mu maimaita baitin shi. Ita irafa iri uku ce. Akwai irafa wadda take zuwa a kaddara lami, ita ce wadda take nuna mulki ko ihtisasi. Irafa wadda take nuna mulki ko ihtisasi, to ana kaddara lami ne a cikinta. Akwai irafa wadda ake kaddara min, ita ce wadda take shi murafu ilaihi jinsi ne na murafi. Akwai irafa wadda ake kaddara fi, ita ce wadda shi murafu ilaihi yake zarafi ne na murafi, to sai a kaddara fi a sannan, sai a kaddara fi a sannan. To akwai wasu irafofin da yawa, ya za a bayyana su? Gairil magarubi, gairi din murafi ne ko? Magarubi murafi ilaihi. To ita wannan wacce ce a ciki? Mimanin lami ce ko min ko fi? Irafa guda nawa ce ta zo dama a Fatiha? Ba tafi uku ba ko huɗu ko guda nawa ce man Bashiru? Irafa a cikin surar Fatiha akwai dai rabbil alamin ko da farko, akwai maliki aka rafa ga yaumi, akwai yaumi aka rafa ga dini, sannan kuma sirada aka rafa ga allazina, sannan kuma me gairi aka rafa ga magarubi. Shi yasa ma iya cewa ma irafa ta kai wajen biyar kenan ko? In waccan aka tsaya a ware ta ta maliki yawmiddini aka ce irafa biyu ce, ga ta rabbil alamina, ga ta siraɗan lazina, ga kuma ta gairul magarubi. To wannan irafofi na Fatiha menene wata ma'ana suka ɗauka a cikin ma'anonin nan guda uku ko huɗu da aka faɗa na irafa? Wannan na mulki ba ko? A cewa wato rabbil alamina na ihtisasi, cewa shi yake banta da tafi da su kenan. To maliki yawmiddini, kama an ce malikun fi yawmiddini, zarfiyanci ne kenan. To haka tayo. Sai wanne? Siraɗal lazina, shi fa menene ma'anarsa a wannan ma'anonin? Lami ko siraɗin lillazina, kamar ihtisasi ko ya keɓanta da su wanda aka yi wa ni'ima, hanya ce wadda yake ta keɓanta da wanda Allah ya musu ni'ima. To na gairi ɗin shi ne fa ya yake shi kuma zai ya fi sauƙi.
Mala Abba, ya na za a bashi na lami ne, shi ma mai sauƙi ne. Kamar da sukan ce fa, akwai wata ibara ta Larabawa da sukan ce ya sari lailati ahalad dari, ya sari lailati ahalad dari, wanda wannan ana faɗarsa ta fuska biyu, ko da ya sari lailati ahalad dari, akan ce kuma ya sari lailata ahalid dari. In an ce ya sari lailata ahalid dari, to ya zamo daga babin inda aka yi fasalu tsakanin murafi da murafu ilaihi da zarafi. Kamar ɗaya magana ce ta Larabawa da suke cewa tarku yauman nafsika wa hawaha sa'ayul laha fi radaha. Tarku yauman nafsika, tarku murafi ne, nafsika murafi ilaihi, to amma sai aka sa yauman, zarafi ya shiga tsakani. In an ce ya sa riƙan lailata ahlid dari, to amma akan ce ya sa riƙa lailati ahalad dari. To sannan an ce ya sa riƙa lailati, irafar mai wace ma'ana ce kenan? Fice a fili take shi ko? To wannan baitin da yake nan sai mu ya wanda ya yi wa mutan gida sata da daddare, ya wanda ya yi wa mutan gida sata da daddare, ya sari lailati ahalad dari. Waninci wa'anda gairun lil magarubi, ai su wa'annan bayan Allah wanda Allah ya musu ni'ima, gairun lil magarubi, wani ne ga wa'anda Allah ya fushi da su ko ya nufin yi musu azaba, ba su ne su ba, su ba su jibince su ba, ba su ne su ba. Shi yasa lami ai za a kaddara gairin lil magarubi, gairin lil magarubi ma masdari. Ta'awwala ta'awula, kamar yadda ake cewa ta'allama ta'alluma, babin tafa'ala tafa'ulan ne. To yanzu ya za a yi li'irabin misra'in nan fi ma adajinsa wa zarfal awwali a cikin su an rafa, to a iya shafe murafi ilaihin na farko in ya so a tabbatar da na biyun ko, tunda yake ya mai alfiya yake faɗa wannan ila misli lazi lahu arabta al-awwala, ko ba nan ba ne? Ni ruwan zuwa rashin zuwan Sharif ne ya kawo ko da yada wa rijila man qalaha, ana nufin qada Allahu yada man qalaha wa rijila man qalaha, sai aka shafe man qala. To shi ma nan ana nufin fi ma ada jinsal awwali wa zarfal awwali, to sai aka shafe awwalin daga na da farko ko ba sai an maimaita shi ba, ya zamo jinsa ɗin murafi ne, amma an shafe murafi ilahi ɗin, wa harfin adafi ne, zarfa maɗufi ne bisa jinsa, murafi awwali shine murafi ilahi. To wannan baitin kenan. Sai wannan karun nahari, shi ko a nan murafu ilaihin aka shafe. Bambancin su, shi wancan murafin aka shafe, bal makarun laili wa makarun nahari, to sai aka shafe makaru din, sai aka shafe makaru din. Shi ko a nan murafu ilaihin ne aka shafe daga na farko. To nafsika wa hawa hatar kuɗin murafi ne ga nafsi, sai aka sa zarafi ya shiga tsakani. Akan sa zarafi, akan sa menene fasilar mirin, ya mai alfiya yake faɗa da wannan ko da shi zarafin akan yi kuma da me ko kamar me, kamar kira'ar Abdullahi ibn Amirin ko wa kazalika zuyina likasirin minal mushrikina qatalu auladahum shuraka'ihim Ana nufin qatalu shuraka'ihim auladahum, sai aka fasalo da shi murafu ilayhim, ko shine mai kafiya yake cewa wa umdati, da ya kawo wannan cewa ai haka din daidai ne, yake cewa wa umdati qira'atu ibn Amir fa kam laha min aridin wa nasiri. Wa umdati qira'atu ibn Amir, babban madogara ta a nan shine qira'ar Abdullah ibn Amir, fa kam laha min aridin wa nasiri, dan akwai da yawa wanda suka ce ai qira'a nan tabbatacciya ce a larabci, to gashi ma qira'a ta zo da shi. Akwai wanda suka ce a wai Abdullahi ibn Amirin kuskure a wajen, ba haka ba ne, baya zuwa haka. Amma duk kira'a ta makarantar nan gaba ɗaya maruya ce daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine kaulin da ya fi zama wasawa ba. Ko akan yi kuma fasalin da nida'i ko ufaqu ka'abin, ufaqu ka'aban bujairin, ufaqu ka'abu bujairin munqizul laka. Wifaqu ka'abu bujairin, ana nufin wifaqu ka'abu bujairin ya ka'abu munqizul laka min. Insha Allah dan Fado ya aro irin wannan a waƙas ba iya sako ya ake cewa waye mai karatun ta Zainul Waraqati ida asihahal ajaribi, ida asihahal ajaribi yana nufin ida al ajaribi sihaha, sai ya kawo maf'ulu bihi ya shiga tsakanin murafi inda murafi ilaihi ko murafi da murafi ilaihi. To sai wanne? Sai na fa'ili ko amal ismil fa'il, aikin sunan fa'ili. Ka fi'ili hismu fa'ilin la fil muri mu'tamidan wa in arabta hurturi wa ra'i fi tabi'i lafzan aw mahal wa mutlaqan ya'malu in yusal bi al. Ka fi'ili hismu fa'ilin la fil muri mu'tamidan, mu'tamidan da kasarar mimi, mu'tamidan wa in arafta hurturi wa ra'i fi tabi'i lafzan aw mahal wa mutlaqan ya'malu in yusal bi al. Ka fi'li ismu fa'ilin la fil muri mu'tamidan wa in arafta hurturi wa ra'i fi tabi'i lafzan aw mahal wa mutlaqan ya'malu in yusal bi al. Sai mai gaba ɗaya. Ismu fa'ilin, sunan fa'ili, ka fi'ilihi, yana aiki kamar aikin fi'ilinsa. Idan fi'ilin lazimi ne wanda iyakarsa ya rafa'anci fa'ilinsa, to shi ma sunan fa'ilin sai ya tsaya nan ya rafa'anci fa'ilinsa. Idan kuma fi'ilin muta'addi ne ga maf'uli ɗaya, to shi ma sunan fa'ili zai ta'adda ga maf'uli ɗaya. Bayan ya rafa'anci fa'ilinsa zai nasarci maf'uli ɗaya kuma. Idan fi'ilin kuma mai ta'adda ne ga maf'ulai biyu, to shi ma sunan fa'ilin zai yi ta'adda ga maf'ulai guda biyu. Bayan ya rafa'anci fa'ilinsa zai nasarci maf'ulai har guda biyu. To shi sunan fa'ili yana cikin abubuwa kamar guda nawa, kamar guda nawa ne wanda aka ce suna aiki kamar aikin fi'ilinsu? A baya dai mun huce masdari ko wa mutlaqan tu'miluhu mukabbira ko muqaddaman ka fi'lihi la murmara. An yi magana akan masdari, ga kuma sunan fa'ili. Saura guda nawa irin su abubuwan da suke yin aiki aikin fi'ili? Guda nawa ne? Mala Abba, guda nawa Kadaru ya kawo? Da fi'ilihi saba'atun. Ai ya kamata Kadaru ya zama a ka yake. Kadarun na da kuma zuba alheri irin wannan, ai ba a bashi ya zube kawai ba, ai ya zama a ka yake. Ya malu amala fi'ilihi nawa? Sab'atun ko? Amma ko da yake a Shuzurun Zahabi da yake yana gaba da Kadaru zai ce amalu amala fi'ilihi nawa? Asharatun ko? Abu 10 ya kawo a Shuzurin Zahabi. Duk dai na mai littafi ɗaya ne dai, Ibn Hishamin ne ya yi su ko da Shuzurin Zahabin da Kadarun Nada.
Kuma ya kamata a ce duk suna ka ko malam a haɗa da Azhariya da su biyun, sai na hau ya samu cikakken gindin zama. Da Azhariya da Kadarun Nada da Shuzuru Zahab ya kamata ya ce duk suna ka. To na tana nan ta Azhari ce, shi yasa ma ake ce mata Azhariya, ta Shehu Halidul Azhari ne, wanda shi daga ɗan baya kaɗan aka yi shi da bayan ɗan Ibnu Hishamin ɗin nan, shi wa fati 902 ne ko shi Ibnu ya shi Halidul Azhari. To shi sunan fa'ili yana cikin abubuwan da suke aiki aikin fi'ilinsa ne. Ina misali inda yake ya yi aiki kamar lata dare a la'allallaha muhdisun ba'da zalika amran, kaga za a ce a hadasa amran, fi'ili zai nasarci maf'uli. To nan ma muhdisun sunan fa'ili daga hadasa, sai gashi yayi aiki ya nasarci, yayi aiki kamar aikin fi'ilin nasa, ya nasarci mafulinsa shine amra. Ko kuma a cikin dai surar inna Allaha baligun amrahu, baligun yana za balaga zai nasarci mafuli ɗaya, baligun sunan fa'ili ma ya yi aiki. Illa iyaka shi sunan fa'ili ba wai ko ina ba ne yake yin aiki mu'utamida, sai idan ya dogara fa da wani abu. Abubuwan da yake dogara da su kamar istifhami, kamar nafayi, kamar a ce ya zo matsayin sifa, ko ya zo silan mausuli, ko ya zo labarin mubtada, ko ya zo a wajen nida'i, to duk sai ya aiki. Don duk a nan wajejen ya wato ya dogara. Misali kamar baitocin nan na Suyuɗi akan azza, daga baiti na farko ya ƙare an kutubar tasarifi, shi yasa nan ƙari an tunda ya zo da nida'i sai na sarci kutubar tasarifi, sunan fa'ili ne ya yi aiki aikin fi'ilinsa, ya nasarci kutuba a matsayin mafi'ulinsa ne. Ya ƙari an kun kutubar tasarifi kun faɗi nan ko? To wannan kenan, sai in ya dogara, amma idan bai dogara ba ba zai aiki ba. Ko kace zai raribun amra, to nan ma raribin ya samu dogara, saboda me? Ya zo Musnad, ya zo a matsayin labarin, wato labarin mubtada, ya zo a matsayin labarin mubtada, shi yasa zai aiki. Wa in arabtahu, a maimakon ka bayyana aikin nasa, idan ka rafa shi to urturi, haka ɗin an yadda da shi. Akwai gurare da yawa a ƙur'ani inda yake ya zo an rafa shi ɗin. Akwai gurare da yawa inda ya zo an rafa shi a ƙur'ani ko? Ina misali guda 10 haka inda yake an rafa. Mala baina ne a cikin ƙur'ani inda yake an rafa sunan fa'ili a maimakon
Wallahu mutum nuri.
Mutum nurihi bisa kira'ar, amma mu kira'ar ma haka take mala mutum mun nurahu ne ko mu ba mu rafa ba ko?
Wancan ɗin ma akwai wata ƙira'a.
To baligu amrihi, eh, akwai kira'ar baligu amrihi ko haka. Wallahu mutum nurihi. To akwai kuma ina ɗaya sai wanne? Wal muqimis salati ko wa mimma razaqnahum yunfiqun. Rafa shi dai, in ka rafa din ma haka an yadda da shi. Amma abin dubawa a nan shine ko da yake galibi inda yake ya zo ma ya yi nasbar a ƙur'ani, yakan zama akwai ƙira'ar da yake su sun yi sun rafa shi. Da sai a ce a duba a gani inda duk sunan fa'ilin ya zo a ƙur'ani guri nawa ne, ina ne aka rafa, ina ne ba a rafa ba. Malam, da cikin kalmomin a sai a duba a gani ina ne aka rafa, ina ne ba a rafa ba.
Wara'i fi tabi'i lafzan, idan kai adafi akan murafu ilaihi wanda aka rafa sunan fa'ili zuwa gare shi, to ya halatta ka dubo lafazi aw mahal ko ka dubo mahalli. Yanzu in banda ƙur'ani cewa ƙira'a suna ce muttaba'a, idan haka ne ya halatta misali fadiru samawati a ce wal'arra, an dubo me, an dubo mahalli. Ya halatta kuma a ce wal'arri, an dubo lafazi. Kaya cewa zaidun raribu amrin wa bakarin ko raribu amrin wa bakaran, duk wanda ka faɗa wato duk ɗaya ne. Kamar faɗin mawaƙi ko hal'anta menene ba'isu dinarin lihajatina au abda rabbin aha au nibni mihraki, hal anta ba'isu dinarin lihajatina. To ba'isu yayi rafa, zai ce ya iya cewa ba'isun dinaran, amma sai rafa ba'isu ɗin ga dinari. Hal anta ba'isu dinarin lihajatina da zai adafi a kansa sai ce au abada, yi adafi bisa duban mahalli ba duban lafazi ba. Shi yasa wannan yana cikin gurare guda nawa ne da aka ce ana iya yin adafi akan lafazi ko mahalli? Guda nawa ne? Fi to ya baitin yake?
على اللفظ.
Wa in eh?
إن شئت.
A'a, idif alal lafzi.
أو المحل.
A'a, sai dai wasu baitocin za ka haɗa mana a yanzu. Ita ala mahallihi fi tis'atin udda wila ala ismi inna wasmi la wa habari lima aw ma arabtahu min masdari kaza ismu fa'ilin, shine na huɗu kenan ko? Ala ismi inna wasmi la wa habari lima wa ma arabtahu min masdari kaza ismu fa'ilin shine na biyar. Wa majrurin bimin, wa majrurun bimin kazaka fin nida'i fafhan wastabin fil mufradil manqul wal murahami wa nurutun sa'ata su hafal ta'alami. To wannan shi ka iya faɗa wayin wato wa mutlaqan shi ya amalu sunan fa'ili yana yin aiki bisa idlaqi in yusal bi al, in an sa masa al. Can a baya an faɗa ka fi'il ismu fa'ilin la fil muri, shi sunan fa'ili baya yin aiki a cikin mari, abin da yake ya huce. Baka ce zaidun raribun amran amsi ba, ta iya cewa dai zaidun raribun amran alana ko gada, zaidun raribun amran alana ko zaidun raribun amran gada, amma baka ce zaidun raribun amran amsi ba. Amma idan ka sama sunan fa'ilin al, to a sannan sai ya aiki ko da a kan mari ne. Sai ka ce za'aitu zaidan arrariba amran amsi, ko ra'aitu rajulan rariba amran amsi, ra'aitu rajulan rariba amran amsi. Wannan kenan shine mahallin idlaqi. Wa mutlaqan ya amalu in yusal bi al, yana yin aiki bisa idlaqi idan dai an sa masa al. In an sa al to zai aiki aikin nasa sannan bisa idlaqi, ba sai lalle hali ko istiqbali ba, ko da amuri ne zai iya yin aiki a sannan. To sai mu maimaita baitocin guda. Hali akwai kuma amilul hali. A nan in an ce halin ne, ina sahibin, ina amilin?
اسم فاعل.
Eh, wancan na bayan da ya gabata shine sahibul halin. To ai yayi bai nisa ba.
To sai a kaddara.
Ya amalu, ai a nan ma ka iya samu, ai gashi ga ya amalu huwa fa'ilin huwa din.
Na'am.
To amma haka din zai fita, huwa din ai ya koma kan shi ismu fa'ilin din, fa'ilin shi ya amalu.
Fa'ilin ya amalu wanda yake mustatiri ne jawaza ya koma kan ismu fa'ila. Shi an ya amalu yana yin aiki shi me kenan? A wani ana so a ce hali ne, ya za a fassara? Sai da ko da yake na bayanin irabin Qur'ani ne yake cewa koyaushe kada ka kawo li'irabin da zai ƙetare ma'ana, ko shi li'irabi tabi'un lil ma'ana ko. To ya za a fassara an ce halin ne? Ya amalu in yusal bi al. To wanne ne sahibul halin? Ya amalu huwa, za a ce kenan yana yin aiki, shi sunan fa'ili yana yin aiki halin kasancewarsa a ba shi din ba ne a halin aikin nasa ne, halin kasancewar aikin bisa idilaki, ma'ana aikin koda a wanda yake ya wuce. Kaga kenan ashe ba shi ne sahibul halin ba kenan, ko kuwa aikin ne wanda yake idilaki halin kasancewar aikin nasa. Kaga aikin ne kenan yake mutlaki, ba wai shine yake mutlaki ba, aikin nasa ne yake mutlaki. Kaga ashe ba shi ba ne sahibul hali. To yanzu ina sahibul halin kenan a jumla? Wa mutlaqan ya'malu in yusal bi al ko dalge ya halatta a gabatar da shi wa ya'malu amalan mutlaqan kenan, ko sai aka gabatar da mutlaqan? Mafuli mutlaqi ya halatta a gabatar da shi. Fal'asa takhiruha law an jaza'in lam yubah wali adati sharɗi sadaru. Adatu sharɗi tana da haƙƙin ta zo a farkon magana. Fal'asa shi yasa zancen da ya fi inganci ta khiruha a ce za a jinkirta ta lau an jawabin ko an jaza'in ne, ya ce ne daga jaza'i, ko da daga jaza'i ne, lam ba bai halatta ba. Kaga ba dama kenan a ce jawabin ya gabaci adatu sharɗi a zancen da ya fi inganci yadda shi yake faɗa. Bil ba wala tuhzafa ma lam tataluha anna wa an tansibu ma minhu ta'ajjabta bima af'ala wal kufi yara al fi'la suma wa ba'da af'il jarruhu bil ba walan tuhzafa ma lam tatluha anna wa an.
تنصب ما منه تعجبت بما أفعل والكوفي يرقي السما وبعد.
Kana nasabtar abin da kai ta'ajjubi daga gare shi. Hanyoyi da ake bi ake ta'ajjubi suna da dama, amma malaman nahawu kamar suna mai da hankali ne akan siga biyu daga sigogin ta'ajjubi, saboda la'alla wannan ne ya fi muhimmanci dangane da nahawu.
Na'am.
Amma a tsarin larabci akwai hanyoyi da yawa da ake bi na ta'ajjubi, kamar irin su lillahi daruhu Farisa, lillahi daruhu Farisa, ko kaburat kalimatan taharuju min afwahihim. Wannan ma siga ce ta ta'ajjubi. Fa'ula duk fi'ili ma za su ka iya mai da shi awon fa'ula don ka nuna ta'ajjubi. Ka iya mai da shi awon fa'ula don ya nuna ta'ajjubi. To amma wato sai ya zamo larabawa an malaman nahawu sun fi mai da hankali akan siga biyu, shine sigar ma af'ala da sigar af'il. Yace tansibu ma minhu ta'ajjabta, kana nasabtar abin da kai ta'ajjubi daga gare shi bima af'ala, da ma af'ala, ka kawo ma af'ala sannan ka kawo shi. Misali kamar ma a hasana zaida, kana mamaki daga irin kyan da zaidu yake da shi, ma a hasana zaida. Ko ma a karama amra, kana mamaki daga irin karamcin da amru yake da shi. Ko ma alɗafal jawwa, kana mamaki daga yadda iska take gare-gare, wato ba zafi ba sanyi ba abin da ma alɗafal jawwa, ma alɗafal jawwa. To duk wannan dai sigogi ne da ake amfani da su dan wato abin da ya zo bayan af'ala ɗin sai ya zamo mansubi ne. Wal kufi, malaman kufa, yaral fi'ila suma, Su suna ɗaukar af'ala ɗin a matsayin suna. A wajen malaman Kufa af'ala ɗin nan ba fi'ili ba ne, suna ne. Yana cikin wuraren da yake an samu bambanci tsakaninsu da malaman Basara. Wajen malaman Basara af'ala ɗin fi'ili ne mari wanda fa'ilinsa mustatiri ne wujuba. Yasa yana cikin wuraren da fa'ili yake istitari wujuban wajen guda 9 ko 11 ma. Wato wasatur marfu'in bi amrin lazima wa duna ya murari'in wasmaihima wa fi'ili listisna'i wa ta'ajjubi wa fa'ali tafrili fa hafastu sibi. To yana cikin wuraren da ake shafe fa'ilin wanda yake lamiri ne na rafa wujuba a wajen su malaman Basra. Amma wajen malaman Kufa suka ce wannan af'ala ɗin ai ba fi'ili ba ce, suna ce. Shine wal kufi, malaman Kufa yaral fi'ila suma, suna ɗaukar wannan af'ala ɗin a matsayin suna. Wa ba da af'il, idan ku bayan af'il ne to jarruhu bil ba, sai a yi masa jarra da ba. Ane ma shi muta'ajjabu minhu, abin da ake mamaki daga gare shi da ba bayan af'il. Siga ta biyu daga cikin sigogin ta'ajjubi wanda su malaman nahawu suke dubawa, wato shine ita ce sigar af'il, wanda ita wannan siga ta zo a Qur'ani. Ma af'ala ba ta zo a Qur'ani ba, amma sigar af'il ta zo a Qur'ani. Asmi bihi wa absir, asmi bihim wa absir yawma yatunana, asmi bihim wa absir yawma yatunana. To sigar af'il ta zo a cikin Qur'ani. Sai shi mutajen min wasan nan sai a masa jarra da ba, wanda wannan ba za a dace wujuba.